Anas bin Malik da yake ya zauna a gida ɗaya da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa kana Rasulullah idza hazabahu amrun. A wata riwaya ya ce idza karabahu amrun, idan wani al'amari ya damu Annabi Muhammad, idan manzon Allah ya shiga damuwa, sai ya ce ya hayyu ya qayyumu. Kaga kenan yana kiran sunan Allah, don Allah shine alhayyul qayyumu. Ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghith. Anas da ya zauna a gida ɗaya da manzon Allah ya ce idan damuwa ta samu manzon Allah bai kiran sunan kowa sai wa? Sai Allah. Kuma hadisin ya inganta, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 4777. Akwai hadisin Abubakar Tathaqafi, shine Nufai'u bin al-Haris, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da da'awatul makrub, duk mutumin da ya shiga damuwa ga addu'arsa: Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata ainin wa aslih li sha'ani kullahu la ilaha illa anta. Annabi da kansa ya karanta da wannan, shine ake kira da'awatul makrub, addu'ar mai damuwa. In dai kana da damuwa kai wannan addu'a ka riƙe ta, da izinin Allah zaka ga sauƙi, Allah Maɗaukaki zai yaye maka. Annabi da kansa ya karanta da wannan addu'a, shi yasa ake kiranta da'awatul makrub. Allahumma rahmataka arju, ya Allah ba abin da nake fata sai rahamarka ita kadai. Kaga kar a samu a zuciyarka kana tsammanin akwai wanda zai iya cetonka daga damuwa in ba Allah ba. Shine sai ka ce fala takilni ila nafsi, Allah kar ka ƙyale ni in dogara da kaina, kar ka banni ya zama ni zan yi wa kaina maganin damuwa. Tarfata ainin, ko da gwargwadon kiftawar ido ne, Allah kar ka banni don ba zan iya ba. Allah kar ka banni da cewar ni in magance damuwata da kaina ko da gwargwadon kiftawar ido ne. Sai ka ce wa aslihi li sha'ani kullahu, Allah ka gyara min al'amura na gaba ɗayansu, kar a bar wani wanda ni ne zan gyara min kaina. Sannan a ƙarshe sai ka ce la ilaha illa anta, saboda yaya damuwa aikin Allah ne, babu mai iya yi sai shi. Hadisi na yana al-Musnad al-Imam Ahmad da Sunan Abi Dawud, kuma isnadin sa yana da kyau, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 3388. Don haka yasa masu rubuta littafan tauhidi zaka ga sukan kawo babi wanda ya shafi al-istighatha, neman agaji, da al-isti'ana, neman taimako. Daga cikin littafai muhimmai akwai Ma'arijul Qabul, littafin tauhidi ne muhimmi, a mujallar na biyu shafin 454 ya kawo hadisin Sabitu bin Dhahhak da yake ba da labari. Shi wannan hadisin malamai sun kasu kashi biyu, akwai waɗanda suke ganin hadisin bai inganta.